Yara. Wai a can birni da kaje kaga gida kan gida, wai da gaske ne ana samun gida kan gida?
Maganar ku na yan ƙauye kenan. To ba za ta kaita maka. A birni kaɗan daga ciki gidan da yake kan ruwa guda 30 ne.
Kai!
A kan ruwa kawai.
Gida?
Eh. To kuma wanda yake kan jirgi sha ɗauka kai 70.
Mu je mu je gari su ne.
A banza.
Mu je mu
kuma na ƙasa wanda ake mishi foundation.
Ya tafi.
Ya tafi.
Mu tafi.
Gidan 80 yake ɗauka.
An bi mu da kyamara, mu tafi.
Na barka ƙauye har yanzu baka canja ba. Kana nan.
Kai, ni hawan kan nawa.
Ba ka ruwa gani wanka bi jiki.
Aiwa.
Yawwa, kana wallah kai.
Cikin garin mugun ƙauye, mugun ƙauye, mugun ƙauye. Wai ya taɓa ki kina taraki gare ni zan baki ɗau. Mugun ƙauye, tafi mu je.
Maza, ya za ka zo gindin bishiya ka kwanta kana ta bacci?
Kai ƙaura, na gaya maka akwai gagarumar rikici a wannan awon a wannan ƙauyen.
To, ina jin ka.
Wai Bunjuma yaron liman.
Au.
Shi na gan shi yana cin amana na.
To, a ina?
A mafarki na gani.
A cikin mafarkinka?
Eh, a cikin mafarki na shi da Zara.
To, alƙura mafarkinka zai zama gaskiya.
A'a, Bunjuma.
Gara mu yi ƙoƙari mu ɗauki mataki.
A'a, kar ka sa na ma Bunjuma rauni.
Gara ma mu je mu yi man raunin. Mu je a daidan inda kai mafarkin, ka gani ma jiya da dare dai na kwanta.
Hanyar gona ne.
Ina yin mafarkin zan tsinci kaban na, amma ga kaban a hannuna. Saboda haka mafarkinka zai zama gaskiya. Na yi mafarkin aljanu sun kawo min tulare. Sai ga tularen kuma aljihu.
Kaura, ka san halina, komai ina iya yin akan yarinya.
Ka ga tularen nan jiya da dare na kwanta ne mafarkin aljanu za su kawo min, kuma suka kawo min shi. Kawai kar kai ƙasa a gwiwa, tashi mu je. Mu je a daidai inda kai mafarkin. Ha? Bunjuma shi yaron malami.
Muna
Da na garin nan fa da zan fara wuta ƙauyen nan fa.
Wallahi kai din ya, amma ya kake gani wannan wankan na?
A wankan ya bi jiki, amma kuma ka san ni daga birni.
Eh, wani kawai ba
ya ne ga ƙauye ne ai.
A za ka ce kai ne ya kauye?
A ba ya haka.
Ne ke ya maka ba. Wallahi mu je kawai.
A ba Allah.
Mugun ƙauye, mugun ƙauye.
Da kuma haka kana tafiya gindin maina.
Wai ya taɓa ki kina taraki.
Da kuma ya haka, lafiya kuwa?
Lafiya kuwa? Baka ga abin da na gani ba? To wallahi ina gaya maka, Zara ce. Ɗaya gidan sarkin noma. Ai duk garin nan da kake gani, wallahi ba wanda ya kai ta karatu da ilimi. Ai yana jima ina cikin yarinyar nan. Ba ta so ta gani na, shi yasa na ɓoya nan.
A to ka taɓa cewa kana son ta kenan.
Amma ina ganin ta tafi.
Rigiyar sauƙi ne ka ce? Bara je same ka, Zara ku.
Mugun ƙauye, mugun ƙauye.
Kar su bar gurin.
An gama.
Mu je da sauri. Mu je Kar su bar gurin.
Nan. Nan nan nan.
A daidai nan gurin ka gan su ba?
A daidai nan na gani.
To na san Bunjuma yaron maliman. Na san yaron nan mayan gona ne. Yanzu war haka in dai baya gona yana kan hanyarsa ta dawowa. Mun sauri mu je mu tara shi a hanyar ta dawowa.
To akwai aiki.
Mun sauri.
Akwai.
Mu je mana. Mu je.
Daura. Me ke ruwa? Me ke faruwa? Me faru?
Ya haɗa ka.
Me na muku?
Wannan shi ne mafarki.
Me na muku to? Me na muku? Mafarki kuma? Mafarki kuma? Mafarki kuma? Mafarki kuma? Mafarki kuma? A mafarki kuma?
Kai kai mar, kai mar, kai mar.
Me faru haka? Me faru?
Zalunci suke ginawa. Mugun ƙauye. Gare ni zan baki ɗau. Mugun ƙauye. Tafi mu je zanar kaki. Mugun ƙauye. Inda ni ba mai taɓa ki cikin garin mugun ƙauye, mugun ƙauye, mugun ƙauye. Mugun ƙauye.
Dawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Namba 2 nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunan mu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawarta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
Sannu, Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala yau kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta samu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba.
Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri, duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Suke ginawa. Mugun ƙauye, komai yakan wucewa.
Mai gari bayana. Mai gari bayana, mai gari.
Faruwa ne?
Kai, daga tafiya gona ba ina zuwa kan askar yin duka. Duka, duka, kamar jaki.
Suwa kenan?
Ali maza mana, Ali maza. Ali maza da shi kaura. Ba abin da na musu kawai dudun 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 da ba sun na musu ba. Ni ba san mene ba.
Abin da ka musu.
Ko ka sa garin nan wa nake saba ni ba na mutane komai fa.
Ya kin
Ko ya mai gari. La ilaha illallah.
Kuko me kuka mishi, me ya muku haka kuka kama shi haka kuka mishi duka?
Allah ya taimake ka yaya. Watan shi
Kai da Allah, kai dan tsaya da Allah, ko matsala na da kai kullun kiki na haba da Allah. An kai daɗe ni ne zan gaya ma komai. Ka ga wannan ɗan gidan malami wannan bai da mutunci. A cikin mafarkin abokina je yake ga yana soyayya da
Mafarki ne na gan shi yana ci min amana. Wannan.
Yanzu Allah.
Dan ba kai ba me ne ya kai ka mafarkinsa?
Wannan abin da kuka yi ya yi daidai. Abin irin abin da na yi tsammanin za ku yi kenan. Wannan shine ya nuna min cewa za ka iya riƙe kimar matar Kazara da kuma martaban masarautarmu. Wannan abin da kuka yi ya yi daidai. Ko da gobe ma in ka sake ganin shi a mafarki, ci uban shi.
An kai ne alheri. La ilaha illallah mai gari.
Wannan an bani.
La ilaha illallah. Dukan da ƙara kuma dukan da ƙara mai gari.
Kai me yasa ka fito masa a mafarkin?
Mai gari. Ana kun shiga mai gari.
Wannan shi ma ya kamata a mar. Kamar guda biyar tun da abokin.
Wannan waje mai gari. Wayo.
Mugun ƙauye, mugun ƙauye, mugun ƙauye.
Ba haka.
Wai na ta yi.
A ɗan shiga gida ta fito yanzu. Da Allah ba mu tambaye ka.
A ɗaya tukun, ɗaya tukun. Wani gaske da mun kamata magana.
A wata magana mana. Ba yar gidan sarkin noma kace ba. A wata magana ai.
Kai ai yanzu Qur'ani ce ba.
Ni na sani ai.
Saura kaɗan ke sauke.
Daga magana na gane cewa tana da Amma ka san
Wallahi saura kaɗan ta Ni ka gane ba, ni ka gane ba, bari ne ni zan tafi.
Eh, a ka tsaya mun da Allah. Ta ban wata takarda ne, ban san ni ba Allah. Kamar kuma karatun Qur'ani ne. Ido ne Allah.
Qur'ani gaskiya ne, kana ji wuri za ka ma alƙawari.
To alƙawarin ne.
Zan tsaya kusa da kai.
Na yadda za ka tsaya, amma ga mu izo ne kar ka da kuma ka ƙure ni.
Ni yanzu in dai ka tsaya Ka amince zan tsaya in ga sirrinka.
Ni na amince. Kai ka ji kuma me zaka ji, na amince.
Kai a Qur'ani kawai ka daga ta mana ka zo ka ce mata.
To ai ni ba ni ka gane izo ne to izo ne. Izo ne.
Ka san dai ta kusan saukewa.
Ita ɗin ku?
Izu 70 ne ku. Hanyar wannan ba sabbi zan.
Ka duba yadda kiwon Allah kar ta tana zuwa ta shiga gidansu.
Ta kusan saukewa kana ji ba?
Eh, wannan ce mata yanzu.
A wannan izu 7 ne, sabbi ne kana ji.
Izu 7 ba?
Eh,
Da haka zo kai ka tsaya kawai ka ji abin da muke tsaya kawai bari ta zo.
Mu matse kai ko?
Ka matse kawai saboda kora ina kai ka tahi ni. Saboda ka ga hanyar nan amma kai
Kai wai duk garin da gari ne gida gida kan mun baka kai wani abun ba.
Ban koya ba wallahi. Wallahi ban koya ba. Ka san ni ba ko tun ya ban iya fa. Ko tun ya ban iya fa.
To kana
Alaikum alaikum salam. An samu mutuwa. A jami'a. A ya ƙoƙari. Ba mutan gidan. Kai, masha Allah. Kai, gaskiya a shi kina da hazaka. Kai, masha Allah, kina da hazaka. Kai, barakallah. Baraka. Amma kin sai suratul Yasin. To wallahi. Eh? Da Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata? Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu, duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno, cikin garin Maiduguri, titin Kwastin, opposite da Marazen, jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road, opposite Sahad Store, cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar, za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marché de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba.
Suke ginawa. Mugun ƙauye komai yakan wuce.